A har yanzu duk wani ɗan Najeriya ya kwana cikin shiri, domin Baba Bola Tinubu ya zambaɗa kuɗin haraji a Najeriya, wanda kai tsaye hakan na nufin abubuwa za su iya ƙara tsada a Najeriya. Kamar da kowa ya sani, Baba Bola Tinubu ya zambaɗa dokar haraji a siyan man fetur a Najeriya, kuma ya ce babu gudu ba ja da baya. Kuma wannan doka ta fara aiki January na shekarar 2026. Alamu da cire tallafin man fetur da Baba Bola Tinubu bai ishe shi ba fa, yanzu yake asasa dokar haraji a Najeriya. Kuma gani, Baba Bola Tinubu ya ce fa Najeriya ana da burin, ko in ce ana so ta samo kuɗin shiga daga fetur kawai kimanin naira biliyan 796, kusa da biliyan 800 kenan. Kuma sun hanga sun ga babu hanyar da a cimma wannan buri sai ta hanyar asasa kuɗin haraji a kuɗin man fetur. A taƙaice yanzu duk lita ɗaya ta man fetur da ka siya fa sai ka biya harajin naira 45, sai ka biya harajin naira 45, ko kuma ce sai ka biya harajin kashi 5 na cikin 100 na duk wani adadin man fetur da ka siya. Idan ka sai man fetur ɗin naira 100 fa, sai ka biya harajin naira 5. Idan ka sai na 1000, sai ka biya harajin naira 50. Ka lissafa duk wani kuɗi da kashe a wajen siyan man fetur fa, to fa daga January ɗin shekarar 2026 fa sai ka biya harajin kaso 5 na cikin 100 na wannan kuɗin. Mutane da yawa a Najeriya sun soki wannan dokar fa, ciki har da su Peter Obi, manyan manyan suna ganin cewa fa Baba Bola Tinubu kamar bai damu da halin wahalar da 'yan Najeriya suka shiga ba bacin cire musu tallafin man fetur da aka kuma yake su aka ba musu wani haraji. Su kuwa kai tsaye masu dillancin man fetur a Najeriya fa sun ce su dai ba su ɗauki nauyin biyan wannan haraji ba, sai dai masu siya su biya, domin suka biya sai dai su dinga faɗa cikin asara. To waye zai biya wannan harajin? Talakawan Najeriya. Masana tattalin arziki da economics fa sun ce fa idan ya ƙara wannan harajin fa zai iya kawo hauhawar abubuwa da ma'ana inflation dai. Wasu sun ce fa dokar harajin din doka ce mai kyau, kawai dai an kawo ta ba a lokacin da ya dace ba ne. A yayin da talakawa da yawa a Najeriya suka ce fa wannan dokar ba ta da wani alfanu, kawai ana so a musguna talakawa ne, domin a talaka ne ke cin wahala, shi ake takewa. Babbar tambaya anan shine, a matsayin ku na 'yan Najeriya, kuna ganin cewa fa saka wannan doka abu ne mai alkhairi a wajen ku, kuma menene ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.